Ta faru ba ta ƙare ba a ina? A Senegal. Rikici a kan cancanta ko akasin haka ta ɗan takara shi ne hujjar ɗage zaɓen gama-gari da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi. Bayan kamewa da garƙamewa a gidan yari da ake zargin shugaban da yake wa 'yan adawa. Sakamakon karya wannan doka ko karan tsaye ga dimokuraɗiyya, shi ya sa 'yan adawa suka kira zanga-zangar gama-gari. Tambaya: Me Macky Sall ya ce wa ECOWAS? Kuma ita ECOWAS me ta ce masa? Macky Sall ya wa ECOWAS alƙawarin ba zai ƙara tsayawa takara ba bayan cikar wa'adinsa, amma kuma ya ɗage zaɓe ba tare ba da ƙwaƙƙwarar hujja ko da izinin Majalisar Ƙoli ta ƙasa. A maimakon ECOWAS ta soki matakin da ya ɗauka, sai ma ta ɓige da yabonsa. Wai ya ce ba zai tsaya ba. Abin da ake zargin ECOWAS ya fara tabbata na zama mai kare muradun wasu, inda a gefe guda ita kuma ta ɓata nata. Yanzu dai al'umma sun zuba ido su ga wane mataki ECOWAS za ta ɗauka kamar yadda ta ɗauka a kan Nijar, su ga wane mataki za su ɗauka a kan shugaban ƙasar Senegal, ya bar al'ummar ƙasar Senegal su zaɓi wanda suke so.